Ai ni na san da abin da yake faruwa game da mutuwar tsohuwa. Kawai dai ina tsoron abin da kaje izo ne, shi yasa kika ga na ja bakina ne shiru, ko shi yaya Hashimin ban gaya masa ba.
Kamar yaya? Haba Binta, ina ce abin da ya malam shi ya yi ki. Har ki san wani abu da ya shafe mu amma ba za ki gaya mana ba?
Kin ga yaya Habi, ba fa rashin ƙarfi bane yake sa a haƙura da faɗa, sai dan a zauna lafiya. Abin da nake gani, irin tashin hankalin da zai biyo baya idan har na furta wannan magana shine dalilin da isa shi kansa yayin ban gaya masa ba.
Gaskiya idan kika yi haka, baki mana adalci ba.
To ai gara hakan, tunda ku biyu ne za ku kalle ni a haka, a maimakon dubunnan mutanen da za su kalle ni a matsayin idan na furta wannan maganar.
Dan Allah Binta, ki gaya musu.
A gaskiya ya Habi, na gaya miki ba zan iya furta wannan kalmar da bakina ba, domin kuwa ba za a taɓa jin mutuwar sarki a bakina ba. Ai faɗar wannan maganar ba zai kawo kwanciyar hankalin tashin hankalin da ake ciki ba, ko ba zai sa tsohuwa ta dawo ba.